Kenan kaɗai za mu amsa, sauran duk ku yi haƙuri saboda ba lokaci. Da farko wani bawan Allah yana tambaya akan shin ya halatta mutum ya ɗiga maganin ciwon ido a idonsa ko kuma maganin ciwon kunne? Eh, ya halatta. Kamar da muka ce ya halatta a sa tozali ko baya karya azumi, haka kuma ɗiga magani a ido shi ma baya karya azumi. Haka kuma ɗiga magani a kunne baya karya azumi. Haka kuma ɗigawa a haƙori, a ɗiga kawai zalla wanda baka haɗiye ba, ko kurkuren da yake maganin haƙori, wannan duk ya halatta. Amma kurkuren ƙwaya ɗin wanda kuke sha, kurkure ku, me ake ce mishi? Kurkura, wannan ƙwaya ce, wannan ba karya azumi take ba, ta yi kusa ta karya musulunci ba. Wannan kan ƙwaya ne kawai. Allah ya kyauta. Sai wannan yana tambaya cewa, wannan yana tambaya cewa, ya ce a ja hankalin iyaye dangane da waɗanda suke aurar da yaransu dab da Ramalana. Ya ce ana samun matsala. Gaskiya ne, ana samun matsala. Mu a al'adar mu ta nan an saba yin aure kusa da Ramadana saboda a ji a samu ladan miƙa ruwa a buta. Amma kaga a madadin a samu ladan miƙa ruwa a buta, idan zai sa a je a karya azumi, kaga gara a haƙura da ladan ruwa a butan nan. Sannan kuma abin da ya fi, an ceci yaran, sannan kuma an fi dacewa da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, don Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tare da Nana Aisha ba sai watan Shawwal bayan azumi. Ka gama azumin ka, ka huta, lokacin kuma sai a fuskanci amarya. Amma in ka zo a cikin azumi an ce a je itikafi, an kawo masa amarya kuma ya je itikafi, kaga wannan kuma ai kamar ita ma an mata yawa, ita kuma ba itikafin za ta je ba, ya za ta yi? Saboda haka gara a bar shi. Amma ana iya ɗaura aure kafin azumi. ‘Yan mata ba sa son wannan zancen. Sai a ɗaura aure, sai a watse, shikenan sai ya kashe wayansa. Saboda za a samu matsala in ya zama kuma za a ci gaba da waya. Sai a yi azumi, in aka gama to shikenan sai a zo a tare. Ina fata an fahimta. Idan kuma har ya zama lallai za a yin, to gaskiya a ja kunnen yaran sosai, a ja kunnen su. Idan kuma iyaye sun fahimci cewa yaran kunnen ba zai jawo ba, wallahi su raba su. Baban ya ce kabun yata gida kawai, ranar jajibere ka zo ka ɗauke ta. Yawwa, za ta taya uwarta yin koko da kosai, saboda in ba haka ba wallahi za a iya samun matsala sosai. Allah ya kyauta. Sai wannan da yake tambaya cewa ya ya kamata mutum musulmi ya yi in zai yi addu'a. Da kuma ya yi tambaya akan ya azumin mutum da ya yi niyya azumi 29 ko 30. Yin niyya azumi 29 ko 30 kuskure ne, ba haka ake niyya ba. Kowane yinin azumi yana zaman kansa ne. Yanzu idan ka ce 29 ko 30, ai ana iya samun azumin ya yanke a tsakani. In kai tafiya kana iya shan ruwa, in kai rashin lafiya kana iya shan ruwa, mace mai haila tana iya yanke waɗansu kwanaki ba ta yi ba. To kaga ba a jona niyya. Sannan azumin yau daban, azumin gobe daban. Yanzu idan ka yi azumin yau sai ka karya na yau, na gobe ma ya karye ne? Na jiya ya karye? Ashe shi kaɗai ya shafa. Don haka kowane azumi sai ka masa niyya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yubayyiti siyama min al-layli fala sawma la. Duk wanda bai yi niyyar azumi ya kwana da niyyar ba, to bai da azumi. Ana fahimta? Yanzu ba ana tsammanin gobe zai zama Ramalana ba. Liman ya ce wai tsammanin nan da ake yi ya isa kawai ya zama kawai sai ka je kawai shikenan na ba da sanarwa an ga wata. Wallahi ban isa ba. Kuma ba wanda yake da authority ba da sanarwar ganin wata sai sarkin musulmi shi kaɗansa. Don haka idan yau ba an yi 29 ba, idan ya ce an ga wata, gobe za a tashi da azumi. In ya ce ba a ga wata ba, haka za mu jira sai jibi. Ana fahimta ko? Wannan shine shari'ar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma bisa ga dukkan alamu za a ga wata yau, saboda ka'idar ganin wata ɗin da kuma yadda watan za ta bayyana a wurin ƙwararru duka sun cika. Don haka muna fata Allah Ubangiji ya nuna mana kawai shiganta da albarka.
Kuma ya karɓa mana ibada a ciki. Don haka zuwa jimawa zuwa ƙarfe 9 na san za a samu sanarwa. To ka yi ƙoƙari ka tsaya ka jira sai ka samu sanarwa, sai ka kwana da niyya. Niyyan nan ba shine ka ce ya Allah na yi niyyan azumi ba, a'a, ko da ka faɗa idan babu a ranka niyyar ba ta yi ba. A cikin zuciyarka gaji cewa gobe zan yi azumi, shine niyyar. Kuna fahimta? Ana yin niyya kashi biyu. Niyya ta farko ita ce idan ka san da cewa za ka kwanta, to kawai a ranka ka yi niyyar cewa gobe zan yi azumi. Kar ka yi tun da rana, ka bari sai dare, tun daga kan bayan faduwar rana har zuwa asuba ta yi, ka ji a ranka cewa gobe za ka yi azumi, shikenan, shine minan layl. Hanya ta biyu ita ce ka kwanta abinka sai ka tashi sahur. In dai ka tashi sahur to ka yi niyyar azumi, ko baka yi niyya ba a ranka, me yasa ka tashi? Azumi ya tada kai, shikenan. Waɗannan su ne hanyoyin da ake yin. Saboda haka kullum sai ka sake niyya. Ku gane kuskuren da mutane suke akan yadda suka ɗauki niyya. Niyya ba ita ce ka ware wani minti ɗaya wanda zaka zauna ka yi shiru yadda turawa suke in wani ƙato ya mutu ba, ba haka ake nufi ba. Niyya ita ce yanzu idan aka zo shan ruwa sai aka yi buɗe baki, sai na ɗaga ruwa na sha haka, alhamdulillah, sai in ji a raina cewa an gama na yau, gobe kuma fa, gobe ma zan sake. Wannan ji da kai cewa gobe ma zan sake shine niyya. Menene bambanci tsakaninka da wanda bai yi niyya ba? Shine irin bambancin da ke tsakaninka da wanda ya yi tafiya yau, don haka bai yi azumi ba, gobe kuma zai juyo, sai niyya cewa ba ma zai ɗauka ba goben, tunda gobe na, tunda har yanzu yana cikin tafiya ne. Kaga wannan shi bai yi niyya ba, kai kuma fa ka yi. Don haka ba wai sai ka zauna ne ka faɗa a bakinka, ya Allah na ɗaura niyyar yin azumin gobe, gobe Talata, duk wannan ba sai ka yi ba. Ballantana wanda zai ce nawaitu sauma ramadana imanan wa tisaban 30 yawman aw 29 yawman. Wannan kuskure ne. Ba a yin azumi ka haɗa gaba ɗaya, kamar yadda ba a yi wa tarawihi haka. Shi ma duk ku gane wannan. Ba za ka zo tarawihi sai ka ce na yi niyan asham, sai ka yi Allah, sai a yi duka. A'a, kowace sallah tana zaman kanta ne. Duk ibadar da tana yankewa kafin wata ta zo, to kowace sai ta zo da niyyarta. Don haka Allahu akbar niyyar ka ta raka'a biyu, in ka sake Allahu akbar ma aka sake niyya, akwai wuya ne kan niyya. Don haka ba za ka yi niyyar ta zarce ba, kana yin sallama wancan niyyar ta ƙare, sai ka tashi shiru ko ka yi sululu ba tare da niyya ba, wannan baka yi ta ba. An gane wannan? Wanda yake tambaya dangane da yadda ake addu'a, yadda ake yin addu'a shine ka cika abubuwa guda uku. Na farko, ka yi addu'a tare da ikhlasin cewa Allah kaɗai za ka roƙa. Fad'ullaha mukhlisina lahu din walau karihal mushrikun. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan za ka yi addu'a, Annabi sallallahu alaihi ya ce idan za ka yi addu'a ka roƙi Allah, idan sa'alta fas'alillah. Don haka ka ji a ranka cewa Allah za ka roƙa. Wa qala rabbukum ud'uni, Allah kaɗai ce a roƙa. Abu na biyu shine ka yi amfani da lafazi wanda ya dace na ladabi ga Allah. Sharaɗi na biyu kenan. Duk wanda ya zo yin addu'a sai ya jafa'i wa Allah, to addu'arsa ta zama ta banza, addu'ar da ba ladabi. Ka zo ka ce wa Allah, Allah ka sa gobe in zama shugaban ƙasa. Kaga wani ai jafa'i ne. Zai yiwu haka? Haka Allah ya saba ba mutane shugaban ƙasa? Duk abin da ka san ba haka Allah ya saba ba, kar ka yi. Kuma akwai rashin ladabi ga Allah mutum ya addu'a irin wanda za a yi dariya ɗin nan. Allah ka sa gobe mu zama biloniya, ana dariya. Allah ka sa irin wannan abubuwa duk ba sa da kyau, ba a yi wa Allah haka. Abin da ka san za ka roƙa cikin ladabi, ana fahimta, da girmamawa, to dole sai ka gyara lafazin. Wannan shine sharaɗi na biyu. Sannan sharaɗi na uku shine ka yi addu'a kana ji cewa Allah zai karɓa. Duk wanda ya addu'a yana ji kamar Allah ba zai iya ba, kai anya, to bari dai mu roƙa ne. Irin wannan Allah baya son shi, yana gani kamar zai yiwu ko ba zai yiwu ba. A'a, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. In ka san baka da tabbas Allah zai, kar ma ka tsokano shi. Waɗannan sharuɗa guda uku in ka cika shi kenan. Sai laduba. Daga cikin laduban addu'a shine ka yi addu'a kana da alola. Daga cikin laduban addu'a shine ka yi addu'a kai kaɗai. Idna da rabbahu nida'an khafiya, kai addu'a a ɓoye, yana daga cikin laduban da aka fi karɓa.
Yin addu'a ta cikin jama'a ya halatta, yana iya sa saura su ce amin, amma addu'an da kai a ɓoye ta fi zama ta musamman, kuma ka fi nuna ka damu, ba kawai an faɗa kai ka zama ɗan amin ba, a cikin zuciyarka ma bai je sosai ba. A'a, duk wanda ya tashi a ɓoye ya san da gaske ke. Yana daga cikin laduban addu'a shine idan za ka yi ka ɗaga hannayenka sama. An zo ɗaga hannaye sama ya danganta ga wata irin addu'a ce. Idan addu'a ce ta yau da kullum ta buƙatar Allah ya baka, wanda shi ya fi yawa, ana fahimta? To kana da damar ka haɗa hannunka guda biyu haka, kana da daman ka raba su, kana da daman hannun su kalli fuskarka, kana da daman su kalli sama. Siffa huɗu ne akan addu'ar nema: haka da haka, haka da haka. Kun gane su? Wannan duka na iya. Idan addu'ar neman a tsare ka ne, wata musiba, wani bala'i, wani abu mai tsanani, to kana iya yin waɗannan duka guda hudun, kuma kana iya ƙarawa da na biyar, shine ka yi haka, ka fuskan, ka juya hannun ta ƙasa, shine yanda na juya hannun na Allah ka juya wannan abun. Ana yin wannan in ana tsananin fari, ana yin wannan in ana tsananin cikin tsoro, ana yin wannan ana rashin zaman lafiya da tashin hankali. Allah ka juya al'amari ya zama haka, sai a yi haka. Amma wannan ba a yi fa sai ta ɓaci, sai ana state of emergency ake yi. An fahimta? Sannan sai na ƙarshe shine idan ana yin addu'an roƙon ruwa ne, to shi kuma ana ɗaga hannu sama ne har hammatarka ta bayyana, sai hannun ya wuce sama. Wajen roƙon ruwa ne ake yin wannan. An fahimta? Wannan su ne siffofi wanda ake ɗaga hannu. Sai liman idan yana yin addu'a a cikin huɗuba, to shi kuma yatsa ɗaya zai ɗaga, Allahumma kaza, shi baya ɗaga hannu biyu, sai dai a cikin sauran waɗannan su ne wanda ake ɗaga hannu biyu. An fahimta? Amma idan a cikin sallah ne, to ba sai ka ɗaga hannu ba. Kamar kai sujada kana addu'ar ka, to ba ya kai haka kuma kai haka ba. Ha kuma a tahiya shi ma ba a ɗaga hannu. Tun dai a cikin sallah ne, sallah kawai ta ishe ka, ba sai ka ɗaga hannu ba. Amma in dai a sauran lokuta ne, to sai ka ɗaga hannayenka. Ana fahimta? Sannan yana daga cikin ladduban yin addu'a ka yi wa Allah kirari kafin ka roƙe shi. Yawa, ana yi wa Allah kirari da duk abin da shi yi wa kansa kirari. Ana fahimta ko? Duk abin da ka san da cewa kamar karanta ayatul kursi kirari ne wa Allah, qul huwallahu ahad kirari ne wa Allah, da sauransu, da duk abin da ka san zai nuna girmamawa ga Allah, da kuma lafuzan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da su, ko kuma kiran wani daga cikin sunayen Allah, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, duk yana ciki. Sannan yana daga cikin kuma ladubar yin addu'a shine idan kana yi ka sa salatin manzan Allah sallama a ciki. Shi yasa malamai suke cewa kana iya, don duk abin da akwai salati a ciki Allah yana karɓa. Shi salati da ka ganshin nan ba a taɓa yin shi ya tafi banza, salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa malamai suke cewa in za ka fara sai ka fara da shi, in ka ɗanyi ɗanyi tsakiya, in ka je tsakiya sai ka ƙara, in ka ƙare sai ka ƙare da shi. To ba za a ɗauke su zalla ba, a ɗauki ƴan uwansu ba. Kuna fahimta? Ko a cikin sujada kana iya kai salati wa manzan Allah sallama kafin ka hada da addu'a. To ina gani ni na gama nawa, don bar wasu liman lokacin su cika mana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya cika mana da alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu, ya ƙara mana ƙaunan juna a cikin addini da imani. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.